فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء. فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله. فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله الذي لا بد من الرجوع إليه، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى أهله وأصحابه وذريته وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الأعزاء، فيا حراس العقيدة، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi masu albarka da muka tattara a wannan guri mai albarka, masallaci ɗakin Allah, wurare da Allah mai girma da ɗaukaka ya ɗaukaka, ya faɗi matsayinsu a cikin littafinsa mabuwayi. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya yi bayanin matsayinsu a cikin ingantattun hadisansa. Mun tattara ne ƙalƙashin jagorancin shugabanninmu na ƙasa, kamar yadda nake gani. Don haka ya kamata in ce, ɗan uwa ma Nasiru Kidir ya ce wa'azi ne na matasa, to wa'azin ya zama na kowa ma. Tunda na ga matasan, na ga iyayen matasan, na ga kakannin, na ga kowa ma yana nan. To wa'azi dai wa'azi. Makasudin haɗuwa shine karuwa ta aure da ɗan uwa mai wa'azi Malam Talha ya samu. Shi ya sanya manya-manyan shugabanninmu, kamar ni dai daga gare su na samu umarnin cewa in taso, daga shi shugaba sakataren ƙungiyar na ƙasa a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe. Jiya muka yi waya da shi, ya ce gobe fa kasan Zaria ake, akwai ɗaurin aure gidan shugaban ƙungiya Malam Sani Yakubu, wanda kuma ango ka san shi. Na ce ƙwarai da gaske, sai dai ban san ranar ta zo ba. Ya ce to ko me ake yi gobe a taso. Bayan nan Alarama ma Nasiru Gwandi ya kira ne, ya ce mun yi magana da Malam Giro, yana nan ya taso, shi ma ya taho. Kuma kamar yadda kuke gani, alhamdulillah, ga su muna tare. Yan uwa, muna addu'a wannan aure Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka a cikin shi, ya kuma ba da zuriya ba. A lokaci ya riga ya tafi da tsawo, don haka in so samu ne kila a ce ai ta yin magana kan abin da ya shafi aure, kamar yadda muka samu alarama yana ta yin wa'azi. Amma ni sai nake ganin in tunasar da mu wani abu wanda wannan abin insha Allahu ta'ala ya haɗa komai. Abin da nake nihi da ya haɗa komai, ya haɗa abin da ya tattara mu din na aure, ana da buƙata ta yi, ya haɗa kuma me? Ya haɗa duk wani abu na rayuwa, ana da buƙatar me? Ana da buƙatar wannan abin. Wani abu ne nake magana ne? Shine kankan da kai da komawa zuwa ga Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma da ɗaukaka ya turo manzanni a cikin al'ummomi da suka gabata har ya zuwa kan manzo na ƙarshe wa manzan mu annabi mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam, da saƙonni zuwa ga al'ummomin da aka turo su, waɗannan manzanni zuwa ga al'ummominsu. Saƙon dunkulalle shine guda ɗaya na kiyaye dokokin Allah. Allah madaukakin sarki yake cewa walaqad ba'athna fi kulli umma.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Faminhum.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Sai ce fasiru.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce hakika cikin kowace al'umma mun tada jakada, mun tura masu manzo. Wannan manzan, waɗannan manzanni da muka tura a cikin kowace al'umma, saƙon da suke ɗauke da shi daga wurin Allah mai girma da ɗaukaka saƙo ne guda ɗaya, shine mai a kaɗaita Allah mai girma da ɗaukaka da bauta. Wajtanibu tagut, sannan a nisanci me? A nisanci ɗagut, a nisanci shaiɗan, a nisanci duk wani abun bauta wanda ba Allah ba. Duk wani abin da zai baka umarni ka bi saɓanin na Allah mai girma da ɗaukaka, wannan abin a nisance shi. Wannan shine me? Shine saƙo Shine risala da kowane manzo ya je da shi zuwa ga al'ummomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo su zuwa gare su, hakawa manzanmu na ƙarshe, annabi mu, Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. A bautawa Allah shi kadai, ma'ana a samu taƙawa, ma'ana a samu kiyaye dokokin Allah, a rayu irin yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake so a rayu ƙalƙashin jakadancin manzan da Allah Maɗaukakin Sarki ya turo wannan al'umma. 'Yan uwa masu albarka, ahali sunna, ya ku ahali sunna, lokaci ya yi daidai da ruwa zai koma kwari. Me nike nihi da wannan magana? Ya kamata wa'azi ya sake dawowa cikin gida. Da yawa ake samu yanzu, zaka ga mutum yana da'awa sunna, sunna yake da'awa, amma in ka ga wandan shi, sai ka ga wandan shi bai da bambanci da dan bid'a unguwarsu. Da yawa zaka ga mutum yana da'awar sunna, amma idan ka gan shi yana yin sallah, zaka gan shi bai da bambanci da me? Da dan bid'ar da ke unguwarsu. Da yawa zaka ga mutum yake da'awar sunna, amma wajajen ɗaurin aure bai da bambanci da 'yan bid'a unguwarsu. Yadda 'yan bid'a suke zuwa an zo wajen ɗaurin auren, a ce muna neman iri, a ce iri kamar na me, a ce na mutum ka gano a ina, haka ake yi su ma. Yadda ake samun waɗanda ba ahli sunna ba suke yin fumfurus da karatun Alkur'ani, haka ake samun masu da'awa sunna suna yi. Yadda ake samun waɗanda ba su yarda da sunnan nan ba suke musun hadisi, haka ake samun mai ahli sunna suke yi. Fa ya ku yan uwa ahli sunna, ashe har yanzu waɗannan wa'azuzzuka da ake mana, lokaci bai yi ba da za mu ji tsoron Allah, mu dawo mu kiyaye dokokin Allah? Alam ya'ani lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah.
آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم
fasiqun. Allah madaukakin sarki ya ce, alam ya'ani lillazina amanu, har yanzu lokaci bai yi ba ne ga waɗannan da suka yi imani, an taksha qulubuhum li dhikrillah, zukatansu su kankan da kai, zukatansu su yi taushi, zukatansu su risina, su dawo su ainihin wato miƙa wuya ila zikirillah, zuwa ga Alƙur'anin nan da ake karanta masu, zuwa ga wa'azozin nan da ake masu. Ɗauki wa'azi kawai kan abin da ya shahi zamantakewa ta me? Ta auratayya. Abin da ya haɗa mu kenan. Tsakaninka da Allah, yaya zamantakewa ka take tsakaninka da matarka? Zamantakewa ka da iyalinka yaya yake? Wani yana na har yanzu irin abincin da yake ci daban, irin abincin da iyalin shi suke ci daban, irin abin da yake karyawa da shi da safe daban, irin abin da iyalin shi suke karyawa daban. Shi yana da gurin da yake zuwa ya karin shi. Ina yake karyawa? Yana da runhon wani mai shayi inda yake zuwa da safe, sai ƙarfe 9 saura kwata ko 11 saura kwata ko wani lokaci da ya zaɓa wa kanshi. Bayan can gida ya baro iyalin shi da Three Alive, ita dai irin miyar kukan nan ta kaddara dai, da ruwa da magi, ita ya ban mata, ita ya baro wa 'ya'yan. Amma ko ya zo ko bai zo ba, yana da kwai huɗu a teburin shi za a aje mai, yana da package guda na Indomie, madara ba kala ɗaya yake sha ba, ya sha Peak, ya sha Three Crown, ya sha Luna, haka za a haɗa mashi shi kadai. Ya sha Bournvita, ya sha Milo, ya sha Furanto, ya sha Choco Milo, ba abin da ba zai sha ba. Amma iyalin shi fa, iyalin shi suna can. Ba wai wannan ba, a zamantakewar tashi da iyalin shi, magana mai daɗi ma ta fi ƙarfinta. Ta zauna ta yi hira da shi, abin ya fi ƙarfinta. ‘Yan uwa masu albarka, ba wai wannan ba, yaya al'amarin maƙwabtaka?
Yaya al'amarin makwabtaka? Ina wa'azuzzukan da ake yi mana kan kyautatawa makwabci? Kai, ba wai wannan ba, ina al'amarin umarta 'ya'yanmu da sallah da ake ta karantar da mu, mu karantar da su yin sallah din, mu tarbiyyantar da su akan wannan? Yaya al'amarin yake? Alam ya'ni lillazina amanu an takhsha qulubuhum li dhikrillah. Ina maganar hana mu sakin baki da ake yi a majalisi, na cin naman yan uwa da aibata yan uwa da yi wa mutane ƙazafi da jiwa mutane da maganganun da basu ji ba, basu gani ba? Mun hannu. Allah maɗaukakin sarki ya ce kada ku zamo kamar waɗanda aka baiwa littafi kafin ku, su ne Yahudi da Nasara. Fatala alaihimul amad, lokaci tsawon rayuwa ya ɗauke su, suna ganin kamar yadda wasu 'yan duniya suke faɗi yanzu, su ce daga duniya sai Kaduna, suna ganin kamar ba za su mutu ba. Mudda ta yi tsawo a kansu. Allah maɗaukakin sarki ya ce zukatansu suka bushe. Fakasat qulubuhum. Allah maɗaukakin sarki ya ce an samu mafi yawancinsu fasikai ne, ma'ana suna kekketa dokokin Allah. Ya kai ɗan uwa mai albarka, ya ke yar uwa mai albarka, yaya kike da hukunce-hukuncen nan da ake karanta mana na littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dama shi Alƙur'anin nan hujja ne a gare ka ko kuma hujja ne a kanka. Ma'ana, daga zaran sadda aka gaya maka Allah madaukakin sarki yana so a yi kaza, to an sauke nauyi a kai. Matuƙar kana iya aikatawa, matuƙar Allah ya baka ikon ka aikata wannan abin da aka ce ka aikata, to yana nan fa mai wa'azi ya sauke nauyin da ke kan shi. In kana iya aikatawa, Allah ya sani. In baka iya aikatawa, Allah ya sani, ba zai kama ka da abin da baka iyawa ba. Kana iya aikatawa, ka aikata, ka tsira. Kana iya aikatawa, kake aikatawa, Ƙur'ani ya zama hujja a kanka. Allah maɗaukakin sarki zai kama ka da laifi. Allah ka tsare mu. Fa ya 'yan uwa masu albarka, da wannan nike yin nasiha a kaina da sauran 'yan uwa, musamman ahali sunna. Ya ku 'yan uwa ahali sunna, sunna ba ƙarya ba ce, sunna ba wasa ba ce. Yanzu ta kai ga duk irin wa'azuzzukan da ake yi da hadisai da ake karantawa. Na da malam yana karanta wani hadisi da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." Idan wanda kuka yarda da addinin shi ya zo maku, kun yarda da me? Da addinin shi, ma'ana yana da aƙida salima, lafiyayya aƙida, musulmi ne lafiyayye, ba mushiriki ba, ahli sunna ne garari ya garau gaba da baya, sunna tsantsagwaranta ya zo maku, sannan yana da ɗabi'a mai kyau. Ka san wani ahli sunna ne, amma kuma halin shi sai salatin Annabi. Gashi ahli sunna, ga mugun hali. Yana da aƙida mai kyau, yana da hali mai kyau. Manzan Allah ya ce ku auratan mashi. Yanzu ta kai ga in ba irin nan wajen Zariya kawo ba da aka ci gaba, wasu wajajen sai ka tadda matashi ya ɗauki sunnan nan wani yayi ne. Wani kawai sai ka tadda duk matan nan da ake da su a sunna, duk 'yan matan nan da ake da su a sunna, sai ka tadda ba inda zai je sai ya samu gida, gidan da ake da baƙin hali, da baƙar zuciya, da baƙar taguwa, da baƙin wando, da sai ya samu gidan da ake zagin sahabban manzan Allah, sai ka tadda wai can zai je yayi. In an tantabe shi ya ce so nike in dawo da ita, ko kuma kai matasa ahli sunna da kuke kyala 'yan mata ahli sunna, ku tafi waje ku je ku nemi wai waɗannan da ake da su a sunna ɗin, wai ya kuke so a yi da su? Yaya kuke so a yi da su? Wanda ya yadda wannan hadisin da na karanta hadisi ne, ya daga hannu ya ce Allahu Akbar. A to manzan Allah ne ya ce ana yin aure ne saboda addini da kyakkyawan hali. Kai, dan Allah, nan gurin duk wanda muka yi ittifaki da shi cewa aƙidan nan ta sunna ita ce lafiyayya aƙida, kuma da ita ake tsira a gurin Allah, a ƙalƙashinta ake samun kyakkyawan hali, ya ɗaga hannu ya ce Allahu Akbar.
To kenan nan ba wanda zai je ya nemo mana. In ka yi haka ka saba wa manzan Allah, ba Abdul Basir ka saba wa ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Wai sai ka tadda da mutuncinka da komai, an san kai mai kira ne ma zuwa ga sunna. Wai sai ka tadda wai yaro ya zo matashi, wai ya tsaya a kara makalla. To can ne dai, to abin da ya sa dai suna da fahimta, ba su da irin wannan zahin. Wai shi sakarai ne, kai ma wai ka zama sakarai. Wai su ba su ɗauka da zahi ba, su dai suna nan sun riƙe abin dai, duk dai abin lalube ake, kai ke lalube, mu garari garo muke gani wallahi. Wai saboda lalube ake, shi ya sanya har ya gangara ya tafi neman wadda bai yarda da aƙidarta ba, ba ta yarda da tashi ba, bai yarda ba. Wani lokaci kuma sai ka tadda akasi ake samu, su na wajen ne, na wajen ne zaka ga wai baki makiyin manzan Allah, makiyin sahabbai zai danno ya cuso cikin gidan ahli sunna. Kaji ana cewa to abin da sai an bincika. Yawan ahli sunna ne har sai an bincika? Ka taba jin ahli sunna ya taho ya ce maka ni ina nan, ina nan ne, ce maka zai ni ga inda nike? Kai ku tambayi su Malam Sani Yakubu, wallahi sadda ake cewa ma kada a ba mu, idan dan izala ya je cur da cur ganin annabin tsohuwa, aka ce tsohuwa kin gan shi, ta ce cur da cur. Wallahi baka taba jin ahli sunna ji ya ɓoye aƙida shi ba. Amma sai mutum ya zo yana ɓoye aƙida, ka ji an ɗauki yarinya an karantar da ita sunna, an karantar da ita sunna, babanta kullum yana majalisi na ahli sunna, yan uwanta haka, amma an ɗauke ta an ba da ita, sai ka ji an ce ta koma sa baƙaƙen kaya, an rina zuciyarta ta koma. Wai ina aƙida ku? Wai ina maganar tsoron Allah? Ina kuka kai waccan karantarwar da ake? Duk mutumin da ka san ya zo ana wai konu konun wai menene aƙida shi, wallahi kaka ba shi aure, ƙarya ne, azzalimi ne, za a ci amana addini ne. Ahli sunna duk inda ya je zai faɗi, bai ɓoyo. Ga Malam Kabiru nan, mun je jamhuriyar Nijar, wani bawan Allah ɗan agaji, duk gidansu shi kaɗai ne ahli sunna Allah ya yi. Sunan shi Bala, in ban mance ba, kara makalla Bala. Bala ran nan duk abin da za a yi shi daban, duk abin da za a yi shi daban. Kai ran nan Bala ya sha ta dubu ya gayyato wa'azi. Lokaci yayi ne? To ya gayyato wa'azi, uwai sai ta riƙa cewa ni dai wannan aƙida ta ka Bala, kai kadai gari duk baka da yan uwa. Ya ce inna muke haƙuri, zaki ga yan uwana. Kamar Malam Dalha, hitina shi kadai a unguwa, hitinan ne, hitinan ne, bai da kowa, shi kadai ne. Yau da za ka gito da ka sha yi wa Annabi Muhammadu salati yau. Ai Bala ya gayyato wa'azi, aka zo wa'azi, ya ce inna yau za ki ga yan uwana. La'asar ta fara sunkuyawa, sai dai ka ga mota ta sunkuyo, wannan na ƙira'a. Tsohuwa aka yi sa'a an turo ta ta ɗan kawo wani gari da za a ɗan yi kunu a inji. Ta riƙa ganin motoci, ta ce wai me ake a garin nan? Aka ce ai wallahi duk Bala ne ya gayyan nan. Shi kadai, shi kadai ya riƙe, sai sau ɗaya ya gayyaci wa'azi, ta dalilin wa'azi ne aka yi yan wanshi, kuma ya riƙe aƙida shi. Wannan kake tunanin wani zai zo ya mashi burin burin saboda zaka bashi ya? Ɗan izala da kafin ba a yi karatu ya gano cewar in bai da kuɗin rago ba abun kunya ba ne ya yanka wa ɗan shi tuwo, malmalar tuwo, kuma bakwai ya yi ya ɗauko malmalar tuwo ya yanka. Duk a ta yi ta faɗi. A ba yarinya aƙida, a sha da ita aƙida, a lallabo da wasu da wasu daga cikin mu ake zuwa a zo a ɗauke ta a miƙa ta can. Ina magana tsoron Allah? Wai wace ansa za ku ba Allah?
الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم.
Allah rama yake cewa mu gaya maku Allah maɗaukakin sarki ya raba, ya aje kowane ɓangare a inda yake.
Allah maɗaukakin sarki ya ce muguwan mace ta ɓangaren mugun namiji take. Wato ma'ana mai baka aƙida namiji ba wadda ya kamata ya aura, sai ya samu mai baka zugurnukun baƙin ko bakar mai baka aƙida ya kamata ya aura. Amma tsarkakakka, an shayar da ita, an karantar da ita kaɗai ta Allah da bauta, an karantar da ita sunna ta Annabi Muhammad, an karantar da shi kaɗai ta Allah da bauta, an karantar da shi riƙe sunna Annabi Muhammad, an karantar da shi falalar sahabbai, ya kwankwada. Kai bai kamata ku kullo mashi mugun abu ku zo ku cinna mashi ba. Kai bai kamata ku kunso mata mugun abu ku zo ku cinna mata ba. Yanzu har lissafi ake yi, wanda ya ɗauko ɗaya daga cikinsu, ɗan Shi'a fa, idan ɗan Shi'a ɗaya ya ɗauko ɗaya daga cikin 'ya'yan ahalin sunna, to alkawari ake mashi a wani ɓangare ana ba shi sadaki, ana sa sadakin a 50,000, kuma ko ya wuce za a biya mai in dai ya bitin ɗinta ta yadda. Kuma sannan in ta haihu za a mai ragon suna. Kuma sannan haka wasu kyaututtuka da za a yi, matuƙar bai sanya wa wannan ɗan suna Abubakar ko Umar ko Usman ko ɗaya daga cikin sahabbai da suke hitowa suke gaba da su suka zaga ba, akwai abin da za a bashi na musamman. Kuma daga cikin mutanen mu ake samu, sai ka tadda wani ya janya wata, kuma ana nan a masallaci ɗaya an ce ala to ai muna nan, to ai abin ne dai. To kai matasa ku sani, iyayen 'ya'ya suna kuka da ku. Wasu sai su ce wai to ba a zo ba, su waɗannan ɗin ba su zo ba, to su wane ne? Kai za ku zo ko ba za ku zo ba? Ba wa Allah shi gafarta mana. Cewa suke ba ku zo ba, wai shi yasa suka ba da can. Wai da Allah in tambaye ka, kai da ka ce ba a zo ba, shi yasa ka miƙa wa wancan. Wai idan ta zauna har ta koma ga Allah ba ta yi aure ba, ba ta yi zina ba, tana nan tana kaɗaita Allah da bauta, ba ta saba wa Allah ba, laifin mai ta yi wa Allah? Kai kuma laifin mai ka yi wa Allah? Yanzu har yanzu lokaci bai yi ba da za ku riƙe aƙida ku, ƴaƴan da kuka tarbiyanta, ƴaƴan da kuka tarbiyanta, aƙidar da kuke da ita, ku riƙe ta zuwa ga me? Zuwa har Allah maɗaukakin sarki ya yi hukunci a mutu. Allah shi gafarta mana. Akwai malamanmu suna zaune, kuma na gama Nasir yana nuna mun cewa lokaci yayi. Allah maɗaukakin sarki nake roƙo ya sanya albarka cikin ɗan abin da muka yi, ya gafarta mana zunubanmu. Ya Allah, matasanmu duk wanda zai tafi neman aure, Allah ka kai shi gidan sunna in dai ahali sunna ne. Ya Allah, 'yan matanmu, Allah ka sanya kada su yarda da kowa in ya zo neman su in ba ahali sunna ba. Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, ka sanya albarka a cikin wannan aure, ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka buɗa mashi ƙofofi na halas na arziki wanda zai riƙe iyalan shi. Mu ma Allah ka buɗa mana, waɗanda ba su samu ba Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.